الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan musulmi na cikin wannan gari, gari mai ɗimbin tarihi, garin Silami, Gande kai, ku yi haƙuri, ƙaramar hukumar Silami, muna muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ganin Gande ita ce ake ce mu dukkan Gande go. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mashi lafiya. Kamar yadda muka taru a wannan guri domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda dama aikin nata shine a shiga gari gari, sako sako, lungu lungu, kwararo kwararo, a tsallake teku, a gangara dutse, a shiga daji, a shiga ko'ina, a isar da kalmar Allah. To mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan gari na Gande domin isar da saƙon Allah tabaraka wa ta'ala da kuma saƙon shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah muna tare da shugaban majalisar malamai, babban malaminmu a Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari, wanda shi yake shugabantar wannan tafiya ta yanzu insha Allah. Sannan muna tare da babban malaminmu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المبعوث رحمة للعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu rayuwa da lafiya kuma ya ƙaddare mu haɗuwa a wannan gari mai albarka na Gande, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Silame, a wannan Wato gari na Silame. Wannan wurin, kamar yadda muka ji, muna tare da shugaban majalisar malamai na jiha, sannan muna tare da daraktan samina da sauran manyan malamanmu da limammai da 'yan agaji. Muna ƙara muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Insha Allah, nasihar da za mu gabatar a yau a wannan gari mai albarka, za mu yi shi ne akan aƙida ta alwala'u wal bara. Ma'ana, wane ne za ka so kuma wane ne za ka ƙi a shari'ar Musulunci, a tsari na addinin Allah? Mutane ba a bar su sake ba. Allah maɗaukakin sarki ya saukan musu shari'arsa. Sa'an nan a cikin wannan shari'a, babban jagora shine Alƙur'ani, sannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba Alƙur'ani, za ka ga Allah maɗaukakin sarki yana wa musulmi bayani akan mutanen da ya kamata a ce sun so, sannan kuma yana musu hannunka mai sanda akan mutanen da ya kamata a ce sun kyamata, ba don komai ba sai domin su mutu da imaninsu, su mutu da addininsu, su samu aljanna. Don haka, insha Allah, za mu karanta abin da ya sawwaka a cikin 'yan mintunan da aka bani na abin da ya shafi wannan aƙida ta alwala'u wal bara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da shari'a, sannan ya koyar da al'umma, ya karantar da su akan cewa dukkanin musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sannan wajibi ne ka so Allah, wajibi ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkanin wanda ya zamo ɗan uwanka ne musulmi. Sannan ka guje nuna soyayyarka ga waɗanda suke ƙin Allah da manzonsa, ko da ko su ne mafi kusanci daga cikin makusantanka. Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ya ce: la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wa'inda sun yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, amma kuma suna nuna soyayyarsu ga waɗanda suke ƙin Allah da manzonsa. Allah ce: walau kanu aba'ahum, koda ko iyayensu ne, aw abna'ahum, koda 'ya'yansu ne, aw ashiratahum, koda danginsu ne. Ma'anar wannan shine duk wanda ya zancewa ya yi imani da Allah maɗaukakin sarki, sannan yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu shi babu nuna soyayya ce ga wanda ke ƙin Allah da manzonsa, ko da ko mahaifinsa ne. Idan mahaifin mutum ya ƙi Allah da manzonsa, ya rabu da wannan mahaifi nashi. In ma ya kama ya bar mishi gidan shi, ya bar mishi gidan shi. Wannan shine abin da muka koya ga rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salam. Yayin da mahaifinsa ya zama maƙiyin Allah ne da manzonsa, haka ta bayyana ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Daga ƙarshe Annabi Ibrahim ya rabu da wannan mahaifin nashi.
Kuma me ya zamana? Sai zan Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya ɗaga daraja ta har sai da ya kai ƙololuwar da ma Allah ya kira shi cewa shine ummatan, wato shine al'umma mai zaman kanta. To duk wanda ya zan cewa bai son Allah da manzo ne, yana ƙin Allah da manzonsa, to kai wanda kake musulmi na gari ba za ka nuna soyayya ka gare shi ba, ko da shi ne mafi kusanci a zuwa a wurinka. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi alai yana faɗa a cikin wato wani littafi nashi, yake cewa anna man ata'a ar-rasula wa wahhada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qaribin. Wato duk wanda ya zancewa yayi imani da Allah, sa'an nan kuma yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai nuna soyayya ce ga mai ƙin Allah da manzo ba, ko da shi ne mafi kusanci a cikin makusantansa. Idan mun fahimci wannan aya da saƙon da take kawo muna na mu kyamace waɗanda suka zama ba su son Allah da manzo ne, ba su son musulunci, to sai mu sake ɗauko wannan aya mu yi applying ɗinta ga rayuwarmu a yau. Ka duba ka gani yadda musulmanmu, matasanmu, har da ma wasu daga cikin dattawa suka koma suna nuna soyayya su ga waɗanda suke ƙin Allah da manzonsa. Za ka ga matashi, kai wanda ma za a kira ƙaramin yaro, in ka tambaye shi wa haka so, sai ya faɗi sunan wani ɗan wasa ƙwallo wanda yake kafiri ne gaba da baya, maƙiyin Allah ne gaba da baya. Haka idan ka sake komawa ka bincika, sai ka ga wannan gashi musulmi ne, amma shi na nuna soyayyar shi ga wani ɗan ƙwallo, yana nuna soyayyar shi ga wani mawaƙi, yana nuna soyayyar shi ga wani ɗan wasan kwaikwayo wanda yake ba musulmi ba, a nan cikin gida ko ƙasashen waje. Duka wannan alama ce ta cewa imanin da ake buƙata gare ka ya kasa. Kana nuna soyayyarka ga waɗanda suke ƙin Allah da manzonsa, kana nuna soyayyarka ga wanda da za a ba shi dama da farkon abin da zai fara yi shine ya yi ta'addanci ga musulunci da musulmi, amma kai shi kake nuna soyayyarka zuwa gare shi. Wannan ya yi nuni akan cewa imaninka ya kasa daga yadda ake buƙatar musulmin kirki ya kasance. Wani zai iya yin tambaya akan cewa me yasa Allah maɗaukakin sarki bai yadda ka nuna soyayyarka ga wani wanda ya zan yana ƙin Allah da manzo ne ba? Wataƙila kai baka san abin da implication na hakan ba. To idan ka sake komawa ka duba Alƙur'ani, zaka ga har yanzu dai Allah shi ne ma musulmi hannunka mai sanda game da soyayya ga waɗanda suka zamba musulmi ba. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara matsayin masoya a wurinku, saboda mi? Ba'aduhum awliya'u ba'd. Allah ya ce duk inda ka ga arne, duk inda ka ga kafiri, to lallai bai da wanda yake so in ba dan uwan shi kafiri ba. Duk yadda zaka ga cewa wannan ba musulmin kirki ba ne, ba musulmi ba ne gaba ɗaya, kafiri ne, amma shi na nuna maka soyayya, yana nuna maka halacci, wannan dama ce kawai yake buƙata, ta'addancin da zai maka ba ƙarami ba ne. Wannan ya bayyana, misalai da dama sun gabata akan yadda kafiri da ake ganin cewa ba musulmi ba, musulmi ya saki jiki da shi, to duk lokacin da ya samu dama zai mishi ta'addanci wanda ya wuce abin da yake tunani ga ransa. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum, kuma duk wanda ya jibince su daga cikin ku, duk wanda yake nuna soyayya ta yi zuwa ga waɗanda suke ba musulmi ba, da su yake koyi, sa'annan da su yake kwatanta rayuwa ta yi. Yanzu ka diba ka ga, za ka ga musulmi wanda gaba da bayan shi musulmi ne, amma idan ya yi wata shiga za ka rantse cewa ba musulmi ba ne. Aski ne Ya yi aski irin na wani mawaƙi wanda ba musulmi ba, tufafin shi ya sanya wasu tufafi wayanda ba na musulmi ba, hatta da suna ma sai ka cimma gashi da sunan musulmi, amma ya juyar da suna ya mai da shi wani abu daban. Saboda me? Yana koyi da waɗancan da Allah ya ce kada mu ɗauke su, kada mu mai da su su ne abin koyin mu. Kaga mutum watakila an sami shi suna Shafi', ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka je sunan bai yi mai ba, sai a mai kwaskwarima, sai a mai da shi sunan gayu, sai a rinka cewa Shafson. Wai shi yanzu ya waye, bai so in ka ce mai Shafi'u gani yake gaba ɗaya kamar sai wani ba ƙauye. Ga wannan sunan shi Uthman, babban suna na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai shiga a'a bai so a ce mai Usman, sai dai a riƙa ce mai Usi. Duka waɗannan abubuwa ne da suke nuna cewa kana sauka daga asalin tafarkin da ya kamata a ce ka ɗora rayuwarka na addini, ka koma kana koyi da waɗanda sun ka zama ba musulmi ba. Yana daga cikin haɗari wanda Allah maɗaukakin sarki yake tsinkayar da musulmi na nuna soyayyarka ga waɗanda suka zama ba musulmi ba. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah madawakin sarki yana gaya mana, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku a matsayin masoya, su kuke nuna masoyayya, alhali sun kafirce mu abin da aka saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce ma alƙur'ani, sun kafirce ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai ku ɗauki soyayya kuna nuna musu, da su kuke kwaikwayo dukkanin al'adunku da harkokinku na yau da gobe, kun canza su kun koma wa'annan su kike su ne ababen koyinku. To duk wanda ya koma haka babu shakka hakika ya zalunci kansa. A aya ta gaba sai Allah madaukakin sarki yake karantar da mu hatsarin ka ɗauki wanda ba musulmi ba ya zama masoyi gare ka. Allah ya ce in yathqafukum, ku sani idan suka samu iko a kanku, idan suka samu dama a kanku, su wa'annan da ba musulmi ba, yakunu lakum a'da'an, za su zama maƙiya a gare ku, wa yabsutu ilaikum aydiyahum, sa'annan za su shimfiɗa muku hannayensu a kanku. Ta yaya za su shimfiɗa hannayensu a kanmu? Shine ta hanyar kisa. Duk inda ka ga wayanda suka zama ba musulmi ba, to babu abin da suke buƙata face in dama ta samu ba za su bakka da rai ba, kai da kake ƙoƙarin kai koyi da su. Wannan bai faru ga 'yan uwanmu na Jos ba, bai zama mana izina ba. Wannan bai faru ga 'yan uwanmu waɗanda suke a ƙasashe da dama, ga sunan yanzu haka ana kashi. Ku duba ƙasar Falasɗin, ku duba ƙasar Falasɗin ku gani. Duk duniya tana ganin irin rashin adalcin da aka yi ma wa'annan bayan Allah. Kuma abin nan ba wani dogon lokaci aka ɗauka ba, balantana a ce tarihi ya shafe abin da ya faru. Wa'annan Yahudawan da suke kashin musulmi, An wace su ne daga asalin ƙasar su fa, yaƙi ya ci su, an kashe su sama da Bayahude miliyan 6 aka ƙone da ransu, suka gudo suka yi gudun hijira. Wa'annan musulmai na Falasɗin suka ba su bayan gari ma suka ba su suka ajiye su a matsayin 'yan gudun hijira. Amma yanzu da suka yi ƙarfi gashi sun kore mutanen ƙasar Falasɗin daga cikin ƙasarsu. Duk duniya tana kallo irin kisan da aka yi musu. Babu yadda za a yi ka shiga social media ka buɗa yanzu baka ga harin ta'addanci da an kai aka kashe musulmi ba. Saboda mi? Saboda irin abin da Allah yake ƙara yawan musulmi hannunka mai sanda game da shi na ɗaukar wanda ba musulmi ba ka gwada mishi wata soyayya ta musamman, ka jawo shi ga jikinka. Allah yana gwada mana kuma yana karantar da mu a cikin Alƙur'ani cewa waɗannan mutane in sun samu dama a kanku za su shimfiɗa hannayensu a kanku da kisa, wa alsinatahum bisu, sa'annan za su yi amfani da harsunansu ta hanyar cutata muku da munana muku, za su faɗi miyagun maganganu a kanku, za su yi ɓatanci ga ubangijinku, sannan za su yi ɓatanci ga annabinku. Sau nawa aka samu waɗannan mutane sun wa Alƙur'ani walaƙanci, an ɗauka da bidiyo an yaɗa ga duniya saboda a baƙanta ran musulmi. Sau nawa aka samu waɗannan mutane sun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Saboda sun samu dama, sun samu iko a kanku. Sannan za ka ga musulminmu har yau sun fito suna ci gaba da nuna soyayya su ga waɗannan mutane. Sau nawa har malamai suke yin magana akan cewa kayayyakin da ake bugawa na ƙasa kaza, tunda sun zage manzon Allah sun nuna addinin mu bai da muhimmanci bai da kima, kar wanda ya ƙara saye. An bar sayen kayan su ne? Mu muke saye. To duka wannan yana nuni ne akan alama ta imanin da ake buƙata gare ka kai musulmi bai kai yadda ake buƙata, bai kai gejin da ake buƙata ba. Allah ya ce ba wannan ɗaya za su yi ba, wa waddu law takfuruna, suna fata suna gurin ina ma a ce kun kafirta. Abin da ya kamata ku sani ya ku bayan Allah, su waɗanda suka zama Yahudawa da Nasara da waɗannan da mutane suka koma suna koyi da su a yau, ba za ka taɓa gamsar da su ba duk biyayyar da za ka yi musu. Ko da za ka riƙa ɗiba kuɗi kana ba su, ko da za ka riƙa dafa abinci kana ba su a baki, in dai ba yau ka narke ka dawo da kai da su ka koma addinin su ba, ba za su taɓa yadda da kai ba. Allah madaukakin sarki ya gaya muna wannan a cikin Alƙur'ani. Walan tarda ankal yahud.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Jama'a, babu wanda ya fi Allah sanin halittunsa. Kuma Allah nan shine yake gaya muna walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To yanzu akwai wata kwaskwarima, akwai wani gyara da wani yake ganin cewa zai iya zuwa shi ya nuna cewa a'a ai wa'annan kafiran amana ne, a'a ai wa'annan mutanen kirki ne. Allah ya riga ya gaya muna su wane ne Yahudawa da Nasara. Sannan gashi a ƙarara mu mun gani sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah ya faɗi wata magana mai ban mamaki akan cewa an yi kusa kafiran duniya su yi cincirindo a kanku irin taron da wato majiya yunwa za su iya wa farantin abinci su kewaye shi, haka za a yi muku. Sahabbai suna mamaki, suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wai halal lokacin mu bamu da yawa ne, mu musulmi bamu da yawa ne da za a ce wai kafiran duniya su taru akan mu? Manzo Allah ce a kuna da yawa, amma sai dai kun kasance wato kamar tunkuɓa irin wadda ruwa take biyowa da shi, shara wadda ruwa take ruwa su mamakon ruwa yake biyowa da ita. Ga ku da yawa amma yawan ku bai da amfani. Jama'a, abin da yake faruwa kawai ga musulmin Palestine ya nuna irin yadda musulmin duniya suke da rauni, ya nuna raunin musulmin duniya. Ku duba manyan ƙasashen duniya waɗanda suka zama Ƙasashen musulmi kuma super powers na duniya waɗanda sun mallaki manyan makamai da ake buƙata, sun mallaki manyan jiragen yaƙi, sun mallaki tankoki, amma gashi suna ji suna gani ana kisan musulmi, kisa na ta'addanci, kisa na ganganci, wanda hatta da su kansu turawan sun fito sun yi Allah wadai game da abin da ake wa musulmi, amma ga musulmai ba su kai musu ɗauki ba. To wannan wajibi ne dukkanin musulmi ya dawo shi diba shiga da wa ya kamata a ce ya yi koyi. Dukkanin musulmin kirki ya dawo ya saita tafiya tai, ya saita rayuwa tai akan biya alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koma makaranta mu koyi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa. Duk wani motsi da zama na manzo Allah sai da aka rawaito mana a cikin hadisi. To don me za a cewa yau kai ga ka a matsayin musulmi baka ma sanya manzo Allah yake tafiya ba, baka sanya yake sa tufafi ba, baka sanya yake cin abinci ba, baka sanya yake kwanciya kwana ba, baka sanya in ya tashi kwana me yake fara yi ba. Kawai ga kanan zube a banza, kawai ka kwanta ka tashi, ka koma ka mai da kanka da kai da dabba ba ku da wani bambanci. Idan kuka dawo ku dibi yadda muka mai da rayuwarmu ta yau, abin da ya shafi aure, yaya muke gudanar da aurenmu, bukukuwanmu na aure, kuma yaya shari'a ta tsara a gudanar da bikin aure. Har yau za ku ga an sake komawa a gidan jiya. Yahudawan can da Nasara wayanda Allah da manzon Allah suka ce kada mu yi koyi da su, har yau su ne mun ka dawo muna koyi da su. Idan ka ga buki ana yi na musulmi, bukin aure, za ka rantse cewa wannan ba bukin musulmi ne ake yi ba. To wannan ya kamata malamai su ƙara ƙaimi a wurin ƙara wayar da kan al'umma game da dawowa a bi alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan ƙungiya mai albarka take bisa gare shi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya muna albarka ga abin da muka ji. Da yake ana nuna mini lokaci, zan dakata nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.